Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel ta kawo muku wannan littafi ne mai suna Guduna Ake Yi, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Masu sauraro, kuna tare da mu, mun ce daman za mu kawo muku littattafai domin jin daɗin ku. To yanzu za mu fara. Yana tsaye yana sake lin ɗin jikin rigarsa yayin da ita kuma take kusa da shi a tsaye, idonta yayi jawur kamar zata yi kuka. Cikin sanyin murya ta fara yi masa magana. Yanzu haka Imrana baza ka haƙura tafiyan nan ba? Kada ka manta yau fa kwana 2 kacal a gidan nan, sannan zaka tafi ka barni da kewarka. Ka fasa tafiyan nan don Allah Imrana. Ta ƙarasa maganar cikin rawar muryarta. Ya ɗan tsagaita da sake lin ɗin, kana ya ɗago da kai ya kalle ta ya ce, haba Surayya, a san sau nawa zan gaya miki, ni ne kaina ba son tafiyan nan nake ba, amma kuma ta zame min dole, domin dai kin san idan na zauna a gida babu hanyar da za mu samu abincin da za mu ci, ya zama dole na koma bakin aiki. Hawaye ya tsiyayo daga idonta, ta buɗe baki da ƙyar saboda kukan da yake ƙoƙarin ƙwace mata. To shikenan Imrana, Allah ya dawo da kai lafiya. Ta juya zata fice, ya jawo ta ƙirjinsa cikin kulawa da ƙauna irin ta miji hankali na ya yana faɗin, kada ki damu kinji Surayya, bazan daɗe ba zan dawo, kuma zan dinga yawan bugo miki waya, kinji ko? Ta ƴar ajiyar zuciya, to shikenan, Allah ya dawo min da kai lafiya. Yauwa ƴar matata, haka zaki ce kinje ko? Ya faɗa bayan ya ɗaga kai suka ido biyu yayi wa juna murmushi. Ta ɗan yi break ɗinsa suka fice, tana rungume a ƙirjinsa yana gaya mata kalamai masu daɗi. A haka suka ƙarasa gurin mota shi suna dariya. Sai da taga tashin motar shi daga gurin sannan ta ja ta koma cikin gida, amma kuma tana shiga sai ta ji wani ƙunci a ranta, rabuwa da masoyinta Imrana. Ta koma bisa doguwar kujera three seater ta kwanta tana tunano daren da aka kawo ta gidan shekaran jiya kenan. Bayan faɗa mata rantsa zuciya da mahaifinta yayi mata, sai aka saka ta a mota babanta, sauran ƴan biki kuma suka rako ta a bayan cikin ragowar ƙananan motoci. Bayan an kai ta kowa ya watse, sai ta fara ƙudundunewa kanta cikin mayafi da take lulluɓe da shi, ta cigaba da rera kuka, kukan da ba ma ta ƙin auren masoyinta Imrana ba ne, illa kukan rabuwa da iyayenta saboda sun shaƙu da su sosai. Tana ɗagowa tana daga nan bisa gado taji alamar tsayuwar motoci, tuni ta ayyana a ranta su Imrana ne abokan, sai ta ƙara fashewa da kuka. Minti 2 da tsayuwar motocin ta fara jiyo alamun shigowar su Imrana ne gaba ɗaya yana faɗin, jama'a, ina aka cusa min amarya kuma? Sauran abokan nasa suna zolayarsa suna faɗin, ƙila ba'a kawo ta ba. Haba dai su ƙara, ya ce yayin da ya tura ƙofar ɗakin da take ya shiga. Gaba ɗaya suka shigo ɗakin, wasu suka zauna bisa doguwar kujera ke ɗakin bacci, shi kuma Imrana ya zauna kusa da ita yana kiran sunanta. Maimakon ta amsa sai ta cigaba da rera kukan, nan fa abokan ango suka fara zolayar ta. Ita kuwa banda aikin kuka babu abin da take yi. Da Imran ya lura sun ƙara ruɗa mai ita, sai ya miƙe ya faɗi, ya isa haka siyan baƙin, tunda dai kuka kuka saka mini ƴar amaryar, kowa ya tashi ya kama gabansa, kuma na sallame ku, sai da safe. Suka miƙe suna zolayar sa har suka fice, ya raka su ya dawo ya ƙudundune gidan, kana ya dawo ɗakin ya same ta da yadda ya barta tana kuka. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita, ya jawo ta jikinsa yana faɗin, haba Surayya, wannan kukan naki yayi yawa, ya dace ki daina haka, ko kin manta gani kusa da ke? Da haka ya dinga rarrashi da kalaman masu daɗi, har kawo masa kaza da ruwan lemo ya sha fama fama kafin ta ci, daga ƙarshe dai ya samu ta ci. Daga nan ya ce tashi ta cire kayanta saboda zafi, ta sake riga mara nauyi. To ta so tayi masa gardama, amma da ya tsare ta da ido sai ta miƙe ta hau cire kayan, shi kuma ya shiga.
Ya shiga banɗakin da take cikin ɗakin nata ya kwaso wanka, kana ya fito da tawul ɗaure a ƙugunsa. Ita kuwa take kwance tayi lamu tana kallon shi ya fito haka sai ta rintse idonta. Imrana kuwa yayi murmushin da ya ga yadda tayi saurin rikice idonta, ya ƙara gabansa ya zauna ya jawo ta jikinsa yana wasa da gashin kanta game da kalamai masu daɗi har ya shawo kanta. Haka dai ya dinga tattalinta cikin kwanaki 2 kamar zata lashe shi, amma kuma sai gashi wayewar Litinin ya ce mata zai koma bakin aiki Abuja. Babu yadda bata yi da shi ba akan ya bari sai wani satin, amma ya ce waya aka ta damun shi da ita ya koma saboda ayyuka sunyi yawa a ofis ɗinsu. Ta ɗan yi tsaki bayan ta gama tunanin tana faɗin, gaskiya idan ya dawo tare za mu tafi, don gaskiya bazan iya zama a nan ƙaton ni kaɗai ba. Tafi yake amma zuciyarsa fal da tunanin amaryar tasa. Ɓangare ɗaya na zuciyarsa kuma yana tuna masa irin rayuwar da yake yi a Abuja ta neman mata. A da ya ce da zaran yayi aure ya daina, amma kuma yanzu da yake kan hanyarsa ta komawa sai yaji anya kuwa zai iya barin wannan harka duk da ya bari ya ƙwallar matarsa a leda. A haka ya kaita garin Abuja yana ta saƙe-saƙe a ransa. Yana shiga gidan nashi ma'aikata suka fara kwasar gaisuwa, haka ya shiga cikin gidan nasa yana amsa gaisuwar tasu. Wanka ya fara yi kana ya haye gado ya fara ramuwar bacci domin kwana biyun nan bai yi wani cikakken bacci ba. Sai misalin ƙarfe 4 ya farka daga nauyin baccin da yake ɗauke da shi. Yana tashi ya miƙe game da salati, ya dubi agogo kana ya miƙe da sauri yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sallar azahar ban yi ba gashi har 4. Sai ya faɗa banɗaki ya ɗauro alwala ya dawo ɗakin nasa yayi sallah. Sannan ya shafa wani haɗaɗɗen man sa, ya sake wani yadin boil ruwan ƙasa ya daci kanta, bai saka hula ba sai baƙin takalmin da ya saka, kana ya ɗauki agogon sa na gwal ya saka. Tuni ya ɗauki sheƙi irin Imrana ya fice da sauri ya haye motarsa sabuwa fil tayi yayi face ya fice. Ya fice daga gidan da gudu, masu gadi suna ɗaga masa hannu. Yana isa majalisar tasu aka fara ihu ana sowa ana faɗin, ga ango, ga ango. Ya fito ya nufo su yana dariya, yana isa inda suke suka fara ratsawa suna tafiya da iska, ba dai kar ka gama kwashe lagwadar amaryar guda ba. Yayi dariya kana ya zauna yana faɗin, bana son iskanci Ɗan Liti, kada kayi wa Surayya iskanci. Da gaske Ɗan Liti, domin yau fa dudu kwana 2 amma kuma har ka gudo, cewar Aminu. Ya shan kunu kana ya ce, ya kamata ku rabu da batun amarya domin dai ba sa'ar ku bace sai ni ɗan ƙwalisa. Suka yi dariya gaba ɗayan su kana Abdul ya ce, lallai wannan amarya ta gamu da ɗan iskan nan, domin yadda kai wani sheƙi da ƙiba sai wani annuri yake fitowa. To ya isa haka, ku bani labarin ba mu yi sababbin wasu ƙwarai ba. To idan ma an yi ina ruwanka tunda kai yanzu ka naɗa wa kanka ƙaton rawani na auren, Abdul ya ce da shi. Ibrahim ya ce, Allah da gaske ne, haka dai ya dace, kuma ka tuna kai fa muma mu bi ka ina jin Ɗan Liti. Aminu ya karɓi da cewa, ai lokacin tuba bai zo ba sai nan gaba da nawa. Haka dai suka dinga sheƙancin suna dariya, ba su sake miƙe daga majalisar ba sai da suka ga magariba ta kawo jiki, sannan suka kowa ya nufo gidansa kuma. Har Imrana ya tada motar Ɗan Liti ya tsaya shi ya tsaya yana faɗin, ina fatan dai lafiya. Ɗan Liti ya ƙarasa ya durƙusa kansa game da ɗora hannunsa bisa motar yana faɗin, kai mutumina, na yi wanka maka wani kyakkyawan kamu kuma dace wallahi sosai. Cikin zaƙuwa Imrana ya tambaye shi, da gaske kake yi Ɗan Liti? Allah da gaske nake, bayan tafiyar ka gurin biki ne na yi sabuwar yarinya Samira. Washe garin da muka haɗu sai ta zo da ƙawarta mai suna Maryam. A nan suna kiranta da Dole samun ki sai an shirya. Kallon farko da na fara yi mata sai na ga wallahi kun yi bala'in dacewa, don haka jira ta yau yanzu na koma gida zan gaya Samira tayi mata waya ta zo nan gidan, zan sa Ado direba ya kawo maka ita.
Yauwa nawan, nagode da wannan ɓoyen da kayi min da ba nuna wa waɗannan mayun ba, zan jira a gida. Daga nan suka tafi, kana ya ja mota tasa, shima Ɗanliti ya nufi tasa motar. Ɗanliti mutumin jihar Adamawa ne, aiki ya kawo shi Abuja kamar yadda ya kawo Imran. Suna aikin farfajiyar ofishin matakin shugaban ƙasa, su kuma Abdul da Aminu hukumar tara kuɗin haraji suke aiki. Sun haɗu ne a gurin yawon neman matan su, daga nan suka liƙe. Duk yamma sukan haɗu a wata majalisa suna kirarawa kansu dake nan unguwar AUA. Wannan lokacin wasu abokan nasu ma suna kawo ziyara majalisa, ayi ta sheƙanci ana sheƙewa da su watsewa daga kuma sai a nufi wurin mata. Ko da yake duk iskancin su basa zuwa gidan karuwai saboda yadda ake ganin girman su, sai dai su saka a kawo musu gida da safe su sallame su. Bayan Imran ya gama duk wata al'amarar da yake, sai ya dawo falon sa ya zauna, yana sanye da farar doguwar riga, yana jiran zuwan wacce Ɗanliti yayi masa alƙawari. Ya ɗaga ya dubi agogo, sai ya ga 10 saura minti 3, yayi tsaki saboda shi babu abin da ya tsana a duniya da ya wuce jira. Can sai tunanin Surayya ya faɗo masa zuciya, ransa ya ce, "Wayyo amarya, na san tana can tana nema na a waya, gashi tunda na diro garin nan na kulle wayata." Sai ya ɗauka wayar tashi dake bisa wani tebur na tangaran, ya hau daddanna lambar ta. "Imrana, in ka shiga ne haka? Tun safe nake neman ka a waya amma shiru." Abinda Surayya ta fara faɗa kenan bayan da ta ɗauki wayar ta. Imrana ya lumshe ido ya ce, "I am oh my baby, sorry, kin san da daman na gaya miki an ce akwai aikin da yawa a ofis, tunda na ce miki ina nan na daɗe, to saboda bana son damu shiyasa na rufe waya tawa." Tayi ajiyar zuciya kana tace, "To don Allah kada ka ƙara jin." Imran tana magana ne cikin shagwaɓa. "Yes come," Imrana ya ce bayan ya ɗan rufe gumin da maganar tasa shiga wayarsa yadda yaji ana ƙwanƙwasa ƙofa, kana ya cigaba da magana, "Kiyi haƙuri kinji Surayya, bazan ƙara ba." Tayi dariya kana tace, "To na haƙura, yanzu me kake yi?" Jin sadda aka shigo aka tsaya, amma bai kalli gurin ba saboda maganar da yake yi da rabin ransa. "Ina nan gidan bisa kujera ne." "Gaske kake?" Surayya ta ƙara. Imrana yayi murmushi kana ya ce, "Ai kin fi kowa sani idan ma ina ƙarya. To shikenan, ayi bacci lafiya, amma ka gaya wa ƴan matan Abuja duk wacce ta kalli min kai ban yafe ba." Imrana yayi dariya yana faɗin, "Dole ne na isar da wannan saƙon naki gurin su Surayya, ki tashi lafiya." Ya kashe wayar kana ya kai duban inda aka tsaya saboda ƙamshin da ya dame shi. Mace ce ya gani doguwa siririya, amma tafi kama da tana sanye da riga da siket sun matse ta sosai, ta riƙe jakar da hannu ta ranguɗar da kai gefe. Abinda yafi fizgar Imrana shine irin ƙirjin yarinyar, domin tunda yake neman mata bai taɓa karo da wacce ta kai wannan kyan da kyan jiki ba, ga wani gyaran gashin da tayi kamar baturiya. Ya ajiye zuciya bayan ya ce, "Tsarki ya tabbata ga wanda yayi wannan ƙiba ƙira," kana ya ce, "Come heart land." Ta ƙarasa tana wani yauƙi, ta zauna kusa da shi, ta dafa kafaɗarta, ta lumshe ido game da faɗin, "Hello Mr." Bata ƙarasa ba ta kaɗa ido alamar ya ƙarasa mata. Cikin sarƙaƙƙiyar murya Imrana ya ce, "Mr. Imrana Aminu Kano." Ta lumshe ido game da faɗin, "Thank you my God." Imrana ya ƙarasa rikicewa saboda yadda yarinyar take ƙara kashe masa jiki da kiss ta, sai ta ƙara kwantar da kanta bisa ƙirji tana faɗin, "Imran, ko ba kai ne kake nema na ba?" Ya sa hannu ya matse ta a ƙirjin nasa yana faɗin, "Ni ne lady." A gurin Imrana bai taɓa cin karo da karuwar da ta dama masa lissafi kamar Dolly ba, dan daren jiya ta bashi mamaki sosai, don haka yau har sai da ya makara yana tashi daga gadon nasa ya karkaɗe ɗakin da kallo, amma kuma bai ga Dolly ba, don haka sai kurum ya faɗa banɗakin da ke jikin ɗakin nasa ya sulla wanka, ya fito cikin baƙar shadda, riga da wando, yayi masifar kyau kasancewar sa farin mutum fari ƙal. A falon sa ya tarar da Dolly tana zaune bisa kujera tana shan tea da wani ƙwai. Riba hankali kawai ya ci CN da aka labarai da kuma nuno annobar ambaliyar ruwa da ta mamaye ƙasashe Asiya. Imran ya ƙarasa kusa da ita ya sumbaci gaban gadon bayanta, ta juya da fuskar gurin shi tana faɗin, "Sai yanzu ka tashi Imran." Yadda take faɗin sunan ma ba daidai ba ne da sauran mata. Tashi Na tashi, Maryam ya ce. Ta ɗan fito da ido kansa tace, kada ka kuma kirana da Maryam. Saboda me? Imrana ya ce. Babana ne kurum ke kirana da shi, ta bashi amsa ba tare da ta kalle shi ba. Kina so kice dani babanki yana nan gurin? Ta girgiza kai alamar a'a. To ina yake? Maryam ya ƙara watsa mata tambaya. Ta juya ta kalle shi ido cikin ido, kana ta kawar da muryarta tace, bana son yawan tambaya da bincike, abin da nake so kurum daga shi kuma babu ƙari shine guduna ake yi, shiyasa na zaɓi karuwanci. Imran bai gane abin da take nufi ba, amma saboda tace bata son yawan tambaya ya ƙyale ta, sai ma can ta cewa John ya gama abinci kenan. Ta miƙe tana faɗin, bari kaga zahiri. Ta nufi dinner table ta ɗauko masa plate da ragowar kayan kan teburin. Shi kuma Imran kallon kawai yake saboda yadda take tafiya kamar ta rangwaɗa. Ya dawo ta dawo ta dire masa gabansa, kana ta hau zuzzuba masa abin nasa, ya ƙara ɗaure masa kai saboda ya san halin karuwa, bata dinga wani zubawa mutum abinci ba da yin wani durƙushe ba. Haka ya dinga binta da kallo, zuciyarsa kuma tana harbawa da sauri. Bayan ta gama zuba masa, ta miƙe masa game da kashe masa ido. Yayi murmushi kana ya amsa ya ƙara ci kuwa. Sai ta miƙe ta koma cikin ɗakuna nashi, ta naɗe kayanta, ta cire jiya ta tura cikin jakarta, kana ta dawo falon hannunta ɗauke da jakar. Imran ya bita da kallo bayan ta fito yana faɗin, ina kuma zaki, Maryam, na ganki da jaka a hannu? Zauna kusa da shi tana faɗin, Imran, aka halicce ni da bazan kauce ba. Ba wani nufi na kenan ba Maryam, na so ki bari na dawo daga ofis sai ki tafi. No, bana haka, gari ya waye na gida inda na fito sai kuma wani jiƙon ma haɗu. Menene yasa baza ki zauna ba? Ki sani ƙara zaman ki ƙara kuɗin. Maryam, ki daure ki zauna in dawo, bazan daɗe ba. Ta ajiye jakarta kana ta fara ɗauko masa littattafai na banki ta zuba bisa kan tebur ɗin da ke gabansa, kana tace, Imran, ba talauci ne ya saka ni karuwanci ba, na gaya maka tun farko. Dubu wannan duk cek ɗin kuɗi ne, ina son in sanar da kai wannan da na yi da kai ba wai don kuɗin ka ba ne, na yi haka ne kurum saboda guduna da ake yi, kai kuma kana so na. Ta kwashe cek ɗin kuɗin ta mayar jakarta ta zauna, kana ta miƙe tace, zan tafi Imran, amma kada ka manta ni bin ka bashin kuɗi, sai mun haɗu na amsa. Tana kawar nan ta nufi ƙofa. Bayan ta kai ƙofa ne ya juya da hannunta guda ɗaya ta riƙe ƙofar tayi masa murmushi tana faɗin, Imran, sai na ga sai gani na biyu. Kuma Imran da ya kasa motsi saboda sanyin jikinsa yayi, sai ya kasa maida murmushin nata. Bayan ta fice ne ya kutsa cikin duniyar tunani, wannan wace irin wacece Maryam? Menene yasa aka gudunta har ta zaɓi tayi karuwanci, ko kuma ƙanjamau ne da ita? Ya faɗa kansa yana faɗin, oh, ni kuwa ta cuce ni, na shiga uku. Imran, kada fa kasance. Sai ya miƙe da sauri zai bi ta, amma kuma sai suka ci karo da ita a ƙofar yayin da take ƙoƙarin dawowa falon. Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon juna. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.